Jahili ne, kamar yadda muka ce jahili ne ya aza mutane bisan hallaka, bisan jahilci, ko kuma ku ‘'yan tatsinin ku kafirta, cikin biyu sai an yi ɗaya. Domin me? Domin to amma a yanzu mafi yawan ‘'yan tatsine sun yarda cewa malaminsu, imamukinsu wanda ya zo da aƙide jahili ne, to tun nan ya kamata a daina. Kai ne ka gane wanda ya zo muku da wannan aƙidar asalin shi kuke bi, tabbas tabbas ta bayyana cewa jahili ne, babu kokwanto. Tun nan ya kamata a ci gaba da bi da wato aƙidun tatsine, hanyar tatsine ta rikice. Musulmi suka ce ba a iya yin addini sai da hadisai, ba a iya bin Alƙur'ani sai da hadisai. Sai kuma ta bayyana baya yiwuwa, domin 'yan tatsine sun kanunsu ya rabu, kowa da irin ra'ayin shi, kowa da irin fahimta ta yi. To tun daga nan ya kamata a koma ga asuli, ko dai maganan nan da musulmi ke haɗi cewa ba a iya musulunci sai da hadisai, koko da gaske ne? Shin koko wannan ra'ayin da na Marwa Mai Tatsi ne ya azamu kan shi wato kuskure ne? Mu yi watsi da wannan hanyar, ba ta bullewa. Kuma tun da mun gano Mai Tatsi ne jahili ne, koko harkan nan ko can Mai Tatsi ne da ya azamu kanta kuskure ne. Amma abin takaici, wato 'yan tatsi ne ba sa wannan, sai dai su yi ƙoƙarin wai neman ma kansu mafita da ishtihadinsu da ƙoƙarinsu wai da iliminsu. To ga zancen. To yanzu idan muka koma ga 'yan tatsi ne, waɗannan karantarwa, waɗannan aƙidun, waɗannan ra'ayoyin na Mai Tatsi ne guda 17 da muka karanto, ba mace su kaɗai ba ne. To za ka gani mafi yawan 'yan tatsi ne a yanzu sun yarda cewa Mai Tatsi ne jahili ne. Me yasa muka ce haka? Shine malamai suke ce lisanul hal. Aikinka yana fasarta haka, ko baka furta ba, ko baka su furta ba, suka ce Mai Tatsi ne jahili ne, aikinsu yana nuna Mai Tatsi ne jahili ne. Sabida me? Sabida sun yi watsi da mafi yawan wannan fasarar ta Mai Tatsi ne, alhali kuma Alƙur'ani ne ya fasarta, baya aiki da komi, baya karanta komi sai Alƙur'ani. Amma yanzu za mu gani mafi yawan 'yan tatsi ne wannan duka dokokin da hukunci-hukuncin da Mai Tatsi ne wato ya fasarta Alƙur'ani da shi yanzu sun yi watsi da shi. Za mu gani yanzu 'yan tatsi ne suna hawan kekuna, suna cin karatu, suna shan miyar kuka, suna hawan keke, suna sauraron radiyo. Kai yau ta kai har 'yan tatsi ne wasu ma suna hawan Facebook, muna fafatawa da su, suna shiga YouTube, suna tahiya, suna karantarwa cikin WhatsApp da sauran ire-irensu. Yau za ka kai har ta kai ga 'yan tatsi ne a yau suna aikin gwamnati, ta kai ga wai 'yan tatsi ne suna shari'a a kotu, jujoji ne wai malamai 'yan tatsi ne, ta kai ga baristoci wato abin nan na kotu na justice, wai su ne ma manyan malaman tatsi ne a yau. Ta kai a yau 'yan tatsi ne wato suna karatun boko, suna sanya ɗiyansu ekol, wato 'yan tatsi ne suna ajiye 'yan lakwal gidajensu, ta kai gama 'yan tatsi ne suna karanta ma hadisai, suna kuma ajiye littafai a gidansu masu tarin yawa, suna karanta hadisai, wai sai su ce ai aiki aka hana yi da su hadisan ba karanta su ba, da sauran ire-irensu. Duka wannan aƙidun na Mai Tatsi ne guda 17 a yanzu guda ɗaya ne tak daga cikinsu suka yi ittifaki a kai. Wannan aƙidun guda 17 gaba ɗaya kaf duka sun ƙaryata Mai Tatsi ne, sun saɓa ma Mai Tatsi ne ɗalibai ne bisan aƙidu 16, sai guda ɗaya tak ne kaɗai suke a kai. Wato Za mu zo gare ta. Yawa masu albarka, to idan kuwa Mai Tatsine ba shi da wani abu da yake karantawa sai Alƙur'ani, kenan wannan fahimtar tashi wato fasaran Alƙur'ani ne. In kuwa wannan fahimtar tashi da wannan duk bayanan nashi da manuhoshin ra'ayin shi fasaran Alƙur'ani ne, kenan idan kuka yi watsi da ita wannan fasarar ta Mai Tatsine bayan kun yarda Alƙur'ani ne, to kun kafirta. Mai Tatsine baya karanta komi sai Alƙur'ani. Yanzu waɗannan karantarwar tashi guda 17, idan kuka yi watsi da 16 sai guda ɗaya kuka riƙe bayan kun yarda kuma bai karanta komi sai Alƙur'ani, wannan duka fasarar tashi Alƙur'ani ne, to bayan kun yarda haka kun kafirta. To shi ne muka ce ‘'yan tatsi ne ko su yarda malaminsu imamukinsu jahili ne ko su kafirta. To idan kuwa kuka ce a'a, wato fasarar ce ta Mai Tatsi ne ke ba daidai ba, kenan kuna tare da mu da muka ce Mai Tatsi ne jahili ne. Idan kuka ce abin da yasa kuka yi watsi da wannan ra'ayin nashi da wannan fasarar tashi, a Alƙur'ani yana nan daram, fasarar ce ta malamin naku abba daidai ba. To in kuwa fasarar ce ke ba daidai ba, duk waɗannan abubuwan da ya haramta 17, wato yanzu ga guda kaɗai tak kuke, duk sauran kun yi watsi da su, to yana nuna kenan kuma kun yarda malamin ku jahili ne, bai san fasarar Alƙur'ani ba. To in ko kun yarda haka ne, to kamar yadda ya kawo waɗannan fasarar har guda 17 akan kuskure, yanzu kun yarda da 16 sai ɗaya ne ba ko ajiye ba, to har gudan kuskure ne. Wannan ne kamata ku gane tun farko, da yanzu ba a yi nisa ba aka ɗora mutane akan wato ɓata da jahilci. ‘Yan uwana masu albarka, amma abin takaici, ‘yan tatsi ne kun yarda da dukkanin ababen da Mai Tatsi ne fasarta na duniyarku, na jin daɗin rayuwarku ta duniya, yanzu kun yi tawili, kun ce fasarar shi ce ba daidai ba, kun daina, kun koma kuna cin karata, kuna shan miyar kuka, kuna boko, kuna waye. To amma abu guda ne kaɗai kuka yi ittifaƙi a kai, shi kaɗai ne ba ku yi saɓani ba. Kar ka yi tsammanin ban san tatsi ne ba, za ka samu matsala. Ƙara ka yarda na sani, sai mu fafata da kai akan hujja. Kar ka yi tsammanin zan yi son zuciya bisan wannan bayanin. Tatsinin da na san ita ce gaskiya da ita na yi. Kar ka yi tsammanin abu ne mai sauƙi wannan bayanin. Da nan to tsaya ku ji. To, kun yarda hawan keke halak ne, Mai Tatsi ne kuskure ya yi, hawan mota ba haramun ba ne. Fasarar Mai Tatsi ne da ya fasata Alƙur'ani ya ce haramun ne, kuskure ne, jahilci ne. Sai wajen hadisi, hadisin ma akwai saɓani. Sai wajen aiki da hadisi kaɗai yanzu masu tatsi ne abba su yi saɓani ba. Aiki da hadisi ba karanta shi ba. Wajen shin ma a karanta hadisi, a ajiye littafan hadisi, nan ma 'yan tatsi ne yanzu sun yi saɓani. Daga cikinsu akwai waɗanda ke da fahimtar za a karanta hadisai, za a iya ajiye littafan hadisai, kamar su shehin malami wato wannan niya Yahaya Masussuka. Kai yau ta kai 'yan tatsi ne har suna taya jami'a su yo karatu, su koyo larabci, su koyo karatun littafai, su koyo nahau, su dawo gida su ajiye littafai tari gidansu, kuma suna karantowa suna ba da hujja. Alhali can karatun tatsi ne na farko Wato, wala talbisul haqqa bil batili wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Garwaya ƙarya da gaskiya ne a wajen ‘'yan tatsinin harko. Da haka nan, kenan yanzu tunda akwai ‘'yan tatsinin da ke ganin za a iya karanta hadisai, mun fafata da wani nan Yamai. Wato, sai da ya yarda babu ayar da ta ce kar ku karanta, babu aya. To wajen kar ku yi aiki da shi, nan ne yake ganin akwai aya. Amma shi ma ɗan tatsine ne ya yarda babu aya da ta ce kar a karanta wani abu sai Alƙur'ani, amma kar a yi aiki da wani abu sai Alƙur'ani shi kaɗai ke da aya a wurin shi. Kuma yanzu suna nan dubban 'yan tatsine bisan wannan suke. Kina yanzu aƙida guda ɗaya tak ta rage ta Mai Tatsine wadda ba a yi saɓani kanta ba, shine aiki da hadisai ko aiki da tafsirai ko aiki da fiƙihu, ma'ana aiki da duk wani ilimin da ba Alƙur'ani ba, yin aiki da shi, shi kaɗai ya saura. Shi ma akwai ma ƙarin ma, hamma akwai kalar ilimin da wasu 'yan tatsinin sun ma yarda za a yi ma har aiki da shi, za a karanto shi a yi aiki da shi kamar da za mu gani a gaba. Yan'uwa masu albarka, wannan shi ne tarihin Mai Tatsine da shinhiɗa akan wannan karatun da za mu yi. Shinhiɗa cewa ba mu shiga karatun ba gadan-gadan. To yanzu sai at-tatawwur, ma'ana ci gaba, mataki-mataki na 'yan tatsine, daga tasowar 'yan tatsine a inda suke yanzu har inda suka kai a yanzu. Ma'ana karkasuwar 'yan tatsine da saɓanin 'yan tatsine da yanda yanzu suka sassaɓa ma junansu, ba fahimtarsu guda ba, ba aƙidunsu guda ba, ba iliminsu guda ba, ba hanya guda suke bi ba, amma kuma Alƙur'ani guda duka suke karantawa. Yanzu su ne za mu karanto shi. Magana ta farko, har yanzu akwai waɗanda wato ba sa hawan keke. Wannan aƙidu da makaranto 17. Har yanzu akwai 'yan tatsinin da ba sa hawan keke, munan muna da su. Wato, amma akwai wanda su kuma sun saɓa, su suna ta hawan kekuna. Abu na biyu, har yanzu akwai 'yan tatsine waɗanda ba sa sauraren radiyo. Akwai waɗanda su kuma suna sauraren radiyo amma ajiye shi ne ba su yi ko su mallaki nasu na kansu. Amma in ka kunna radiyo za su zo su saurara wurinka. Amma a wurinsu gunki ne kake saurare, su ba za su sayi ba su aje na kansu, ba za su ajiye gidansu ba. Amma idan wani ya kunna radiyo, rediyo, za su zo su saurara. Muna da sunan Maraɗi. Har yanzu akwai waɗanda wato ba sa ekol, amma wasu kai ka gani nan wasu ba batun radiyo ba, har Facebook da WhatsApp da sauran wasu sun ƙaryata su suna yi. Abu na huɗu, akwai kalar 'yan ƙalaƙato waɗanda har yanzu wurin su yin ekol haramun ne, yin boko haramun ne. Ba sa ekol, ba sa sa ɗiyansu maza ko mata. Har yau akwai waɗanda, abu na huɗu, ba sa aikin gwamnati sam. Ko da sun samu diplom wanda ya kamata su yi aikin gwamnati, to ba sa yi, domin yin aikin gwamnati haramun ne. In duk wani waje babu su, munan Maraɗi muna da su, mu mun san su. Abu na wato na biyar, wato shine ajiye ɗan boko a cikin gida, ka aje ɗan lakwal gidanka shi ci gaba da lakwal. Har yanzu akwai waɗanda yin haka wurinsu haramun ne. Ni yanzu nan na san wanda ya kori ɗan boko daga gida ne, ya ƙi yarda ya aje ɗan lakwal gida ne dan haramun ne. Sabuwar magana ce, ba tsohuwa ba. Da haka nan, haka har yanzu akwai waɗanda yin hukunci-hukunci, ka je kotu ka kai ƙara kotu ko justice ko wajen sarakai, wato kafirci ne.
Su masu yin shari'a kafirci ne suke yi. Da haka akwai har yanzu su wurinsu juju kafiri ne, aboka kafiri ne, wasu baristoci kafirai ne, sarakai kafirai ne. Abu na gaba, wato har yau akwai kalan 'yan ƙala, akwai da su kuma yanzu a'a, manyan malaman su ma jujoji ne. Mun san malaman, manyan malaman su ma baristoci ne, manyan malaman 'yan Kala Kato tatsi ne, jujoji da baristoci. Abu na gaba, wato har yanzu akwai waɗanda kamar da nace ittifaki ne karanta hadisai haramun ne, nan wato aiki da hadisai ke haram. Amma yanzu akwai 'yan ƙalaƙatan da sun saba, su sun ce karantawa halak ne, ka karanta hadisai kama haddace hadisai ba haramun ba ne, ka ajiye littafan hadisai gidanka ba haramun ba ne. Akwai waɗanda su kuma yanzu duk wanda ya ajiye littafai gida ne na hadisai kafiri ne, shi ya kafirta. Abu na gaba, karanta tafsirai a wajen wasu 'yan tatsinin a yanzu har yanzu kafirci ne, wanda ya kafirta. Akwai kuma 'yan tatsinin da mun san su suna karanta tafsirai amma daga ɓoye. Da sun fasarta Alƙur'ani suka yi bayani, mun san tafsirin da suka leƙo, mun san wani littafi ne na tafsiri suke bi. Amma wasu har yanzu wurinsu karanta tafsirai kafirci ne, ko ma aje tafsirran ma kafirci ne. Kalan 'yan ƙalaƙato na bakwai, wato abin nan ne, akwai masu karanta littafai na nahawu, suka ce ƙur'anan arabiya, ai alƙur'ani da larabci aka sabkar da shi, su kuma littafan fiqhu suna karantar da larabci ne da ƙawa'id na larabci, don haka za su karanta littafai na nahawu. Ba karanta kaɗai ba ma, za su yi aiki da shi. To kaga ga wani kalar ilimi wanda yanzu 'yan ƙalaƙato, manyan 'yan ƙalaƙato sun yarda da shi, kuma ba alƙur'ani ba ne, sun ce wai larabci ne yana taimaka musu wurin fahimtar alƙur'ani, da haka suna karanta nahawu, ilimin nahawu. Shi kuma ilimin nahawu cikin littafai yake, kuma littafan ba alƙur'ani ba ne. Kuma ilimin nahawu shina da a'imma, kamar yadda tafsiri yake da a'imma, kamar yadda fiqh yake da a'imma da sauran ulum. Da haka suna nan, na taɓa saurarin muƙabalar su, hamma suna fafatawa akan wani ya yi kuskure ga nahawu. To ka gani yanzu cikin manyan 'yan ƙalaƙato akwai inda za ka ga littafan nahawu gidajensu, suna karanta shi kuma suna aiki da shi, ba karanta kaɗai ba, suna aiki da ilimin nahawu. Akwai waɗanda kuma su wurinsu yin haka ɗin kafirci ne. Kun ji wannan kalolin 'yan ƙalaƙato na bakwai kenan. Sai kalolin 'yan ƙalaƙato na gaba. Har yanzu akwai 'yan ƙalaƙato masu yin salloli guda biyar, kamar yadda sauran musulmi suke salloli guda biyar. Da sallar asubahi, da ta azahar, da ta la'asar, da ta magariba, da ta isha'i. Har yanzu akwai masu yi. Kuma da raka'o'insu daidai kamar yadda muke yi, sallar asubahi raka'a biyu, sallar azahar raka'a huɗu, la'asar raka'a huɗu, magariba raka'a uku, isha'i raka'a huɗu. Kawai me bambancin mu da su? Su suna salloli biyar raka'o'i daidai, amma abin da ba sa yi shine ba sa kiran sallah, ba su yin iqama, ba su yin attahiyatu lillahi, ba sa yin salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Har yanzu, amma wasu ba su yadda ba da yin sallolin irin wannan, sun ce sallolin 'yan littahi ne. Sai Juma'a. Har yanzu akwai masu yin Juma'a raka'a biyu kamar yadda sauran musulmi suke yi, kuma 'yan ƙalaƙato ne. Akwai kuma waɗanda ke yin sallar Juma'a raka'a huɗu. Akwai wanda ke raka'a huɗu.
Akwai ‘yan ƙalaƙatun da suke karanta Fatiha yaƙin su karanto surori daga baya. Akwai wanda suka ce a'a, faƙara umma ta yassara min alƙur'an, babu wani keɓanta Fatiha ana karanto ta farko. A duk abin da ka karanto na Alƙur'ani shi kenan. Kun ji wannan duk saɓani da kaso-kaso da rarrabuwa da abin nan matakai-matakai na ‘yan tatsine. Sai kalar ‘yan tatsine na gaba. Hayo akwai ‘yan tatsinen da su kuma suka mai da sallah sujada guda. Kowace sallah daga cikin salloli guda biyar za a yi sujada guda, shi kenan an gama sallah. Azahar a yi mata sujada guda, la'asar a yi mata sujada guda, magariba sujada guda, isha'i sujada guda, asubahi sujada guda. To kun ji. To akwai waɗanda sujada guda ma ba su yarda ba. Suka ce a'a, su sun yi bincike cikin Alƙur'ani babu wani ruku'i, babu wani sujada. Kawai wato za a yi addu'a ne, as-salatu lughatan addu'a. Ai sallah da harshen Larabci, asalin harshen Larabci tana nihin addu'a. To tunda haka nan ne su za su yi alwala, su yi tsaye, su ɗaga hannu, su yi addu'a, su tahiyarsu. Gabana wani tsohon abokina tun muna yara ya yi alwala, ya yi tsaye, addu'a, ya ware, ya ce ya yi sallah. Kuma yana nan da ran shi Maraɗi har yanzu. To bayan waɗanda suke yin tsaye su yi addu'a su tahiyarsu, ba su yarda yin sujada ko guda ba ko ruku'i. Sai kalan ‘yan ƙalaƙato na gaba, ‘yan ba sallah, kwata-kwata kawai babu sallah ko addu'an ma babu, babu yin raka'o'i, babu sujada guda, babu ɗaga hannu a yi addu'a, babu ko kawai babu sallah, babu wata abu da ake ce masalla sam. Suna nan mu mun san su da malamansu, babu har addu'a ba a yi. Sai kalar ‘yan ƙalaƙato na gaba na yanzu, akwai ‘yan azumi sai watan zafi. Wato don haka nan ko da watan Ramadana ya kama, in dai ba cikin lokacin zahi ba ne ba, ba sa azumi. Da idona na ga wani mutum yana shan rake cikin watan Ramadana da rana, ya ce ai ba watan ba ne. Ya za a yi Ramadana lokacin ɗari, da haka su ba sa yin azumi sai lokacin zafi. Kun ji waɗannan su suna azumi amma sai lokacin zafi, watan azumi a tasu fahimta ya ɓace ma musulmi. Asalin Ramadan daga zahi ne, da haka bai kamata a yi watan azumi, wato a yi azumi a cikin sanyi da ɗari ba. Sai kason 'yan ƙalaƙato na gaba. Akwai 'yan tatsine da su yanzu sun kai matakin rukunan musulunci guda biyar gaba ɗaya babu. Babu sallah, babu azumi, babu zakka, babu haji, babu rukun, babu la ilaha illallah. Duka biyar ɗin nan babu. Ni duka na fafata da su. La ilaha illallah suka ce ma'ananta la ilaha, ilaha daga ila ne suka ce. Kaji baƙaƙen jahilai. Wai ila, asalin shi, wato Allahu daga alma'aluhu ne, daga ilahun ne, alma'aluhu su suka ce wai daga ila ne, wai ma'anar shi duk ɗaya daga ce wai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To kai mai fasarta wato kalmar shahada da ma'anar inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, yayi ko kafirai sun yarda za su mutu sai sun koma wurin Allah. Babu wani kafirin da ke saɓanin ba zai mutu ba ya koma wurin Allah. Kaga mai wannan fasarar ta la ilaha illallah ba ya da bambanci da kowane irin kafiri. Naka wato babu rukunan musulunci gaba ɗaya kaf babu. Da haka daga cikin waɗannan ƙaliƙato waɗannan, akwai wanda suka ce Ka'aba gunki ce. Annabi Ibrahim bai gina Ka'aba ba, bai ma taɓa zuwa Makka ba. Duk da Alƙur'ani ya kawo ce Annabi Ibrahim ya gina Ka'aba, sun ce ƙarya ne.
Kai daga cikin 'yan ƙalaƙato na wannan zamanin, ko kace 'yan tatsi ne, akwai waɗanda da su ta kai ga cewa babu aljannu sam, ba su yarda akwai aljannu ba, tunda ba a ganin su da ido ƙuru-ƙuru, to ƙarya ne. Naka daga cikinsu akwai wato masu aƙidan babu mala'iku. Mala'iku ma babu, ƙarya ne, tunda ba a ganinsu. Domin yanzu cikin 'yan ƙalaƙaton 'yan filo sun shigo ciki, filozof sun shigo ciki, wato 'yan falsafa, falsafa mahda sun shigo ciki. Yanzu har Turawa arna sun shigo suna kama musu wurin a ɓadda musulmi, a hana musulmi sallah, a hana musulmi addinin musulunci. To waɗannan 'yan filo yanzu suna aiki da ilimin su na filo, sun shigo cikin ƙalaƙato. To addinin da aka daina sallah da azumi, sun ga ai shi kenan an kusa da kafirta, sai suka samu dama suka shigo a ciki. To waɗannan masu wannan aƙida ta kai wato da ka saurare su kana gane filo ce suke karanta ma mutane, suna wasa da Alƙur'ani mai girma. Kai ta kai a cikinsu akwai waɗanda suka ce babu littafin Linjila, babu Zabura, babu Attaura, sam ba a ma taɓa saukar da su ba sam a duniya gaba ɗaya, Alƙur'ani ne kaɗai aka taɓa saukarwa. Da haka wannan me ya kai su ga wannan? Saboda cewa da aka yashi Alƙur'anin ta hanyar ruwaya aka same shi. Ku samo mana wani Alƙur'anin da ba ta hanyar ruwaya ba, shi ya kai su ga cewa wai Alƙur'anin ma ba wato abin nan ba annabi aka saukan ma ba yanzu, a'a, tun da yana nan duka annabawa da shi suka yi aiki. Tare cewa za mu kai ga wurin za mu doda na hancinsu. Naka nan akwai masu aƙidar kai shi kan shi ma Alƙur'anin ba na Hausawa ba ne ko Hulani ko Zabarmawa ko bari-bari, a'a, Alƙur'anin ma suka ce na Larabawa ne, Larabawa aka sabkan ma. Da haka akwai buƙatar a samu wasu annabawa da za su karantar da Hausawa wato Alƙur'anin da Hausa, su ma annabawa ne. Wasu su karantar da Ingilishi, annabawa ne su, su karantar da Faransanci, annabawa ne su. Da haka ta kai yanzu akwai masu aƙidar wato malamansu annabawa ne. Da haka suka ce wato aiko wa mutane an ce ba aiko musu manzanni ba illa bi lisani qaumihim li bayyana lahum. To inda haka nan ne ya za a ce Alƙur'ani na Hausawa ne. Da haka suna karanta wasu ayoyi da ke cikin Suratu Yasin cewa da haka malamansu su ma annabawa ne. To kun ji inda ƙalaƙato ta kai yanzu. Amma akwai 'yan ƙalaƙaton da su duk ba su yarda wannan ba, wannan kafirci ne. Abu na gaba, akwai masu aƙidar annabawa Annabi Isa, wato da ana ce musu Annabi Isa baya da uba, ko da suka sake binciken Alƙur'ani sai suka gano Annabi Isa ashe ma yana da uba. Da ana ce musu Annabi Musa wato yana da sanda, da suka sake bincike sai suka gano ashe Annabi Musa baya da sanda.